Wannan 'yar uwa ta aiko ta ce musulunci ya nemi mata su girmama mazansu, kuma ta ce alhamdulillah tana yin haka gwargwado, amma mijinta Allah ya jarabce shi da bin matan banza. Ta yi, ta yi, ta yi da shi, abu ya gagara. Ita ce ita kuma tana tsoron yanzu ga cututtuka na zamani, ga abubuwa dai, tana kuma tunanin ko ta ƙaurace masa. Me malam zai mata nasiha a kai?
Nasiha dai ta yi haƙuri. Shi mijinta ɗin in yana da manya, yana da abokan alheri, ta haɗa shi da su, su yi mishi nasiha. Don ba daidai ne kana da iyali ka bar su ka je gun matan banza. Kuma kai fa kana bin Annabi Muhammadu, kana ce ka dangana kansa kai mabiyin shi ne. Yanzu in wannan abu aka zo da kai gaban Annabi an ce ga abin da kake yi, ya za ka yi? An ce mutum ya yi tunani, tunani ɗin da aka faɗa ai shi ne ka tuna irin waɗannan abubuwa, ka tuna yau, ka tuna gobe, ka tuna kanka, ka tuna wasu, ka tuna duniya, ka tuna kuma lahira, ka tuna halitta, ka tuna mahalicci. Wannan shi abin da ake buƙata. Saboda haka wannan abin da matanka take gaya maka ɗin nan, kar shaiɗan ya fisgo ka, ka yi fushi ka ce ta isa ma ta yi maka magana, ba daidai ba ne. Ka tuba ga Allah, ka koma gare shi. Allah baya rufe ƙofarsa na karɓar tubanka. Kowane lokaci ka tuba, Allah zai karɓi tuban. Ka tuba ga Allah Ubangijinka. Ba mai yi maka wani abu a duniyan nan duka wato sai Allah. Ko ma a duniyan nan an yi maka haddi, an yi maka jefe-jefe, an yi duk ba, to lalle za a ce an gafarta maka. To amma ban da wannan makana da wasu laifuka ai, ya za ka yi da su? An gafarta maka zunubin zina, to amma sauran laifuka fa ba mai gafarta maka su sai Allah. Saboda ka yarda, wato kada ka yarda abin da yake zama tsakaninka da Allah din ya zama wofi ba komai a ciki. A'a, ya zama na tsakaninka da Allah nan a cike da ayyukan alheri da halayen kirki. Wannan shine abin. Kuma matarka wanda ta gane wannan, Allah ya sanya ta zama matarka gobe a lahira ma, domin tana da hankali, ba wai tana kukan kanta ba ne, tana kukan wahalanka ne. Saboda haka kuma duniya yanzu abin da ta faɗa na cewa cututtuka sun yawa, ba nan gaskiya ne, domin yau ba cutan da babu. Kuma waɗannan cututtuka duk an san dai wasu 'yan adam ne suka ƙirƙiro su, suka sa su a rayuwa don wajen jarrabe-jarraben su na cutar da 'yan uwansu, na kashe 'yan uwansu. Wannan ya zama bala'i, ko ba haka ba? To saboda haka ni ina ba shi shawara ya tuba ga Allah, ya kyautata halin shi da matan shi, kuma ya gafarta mata. Ita kuma kar ta ce za ta rabu da shi, ta yi ƙoƙari ta zama malami ne gare shi, ta haɗa masa waɗanda yana jin kunyar su, wato su gaya masa maganan da zai sa zuciyarsa za ta gyaru kuma ya dawo hanya madaidaici. Allah ya shirar da halayenmu.